Masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baki. Shirin da ke zo muku kai tsaye a daidai duk irin wannan lokaci a kowace safiya Asabar, inda muke gaito muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama domin tattaunawa da su kan lamarin da suka shafi ƙasa. Shirin Fashin Baki na wannan makon zai tattauna ne kan ƙoƙarin da gwamnati take wajen samar da tsaro, musamman a wannan lokacin. Sunana Suraji Ilyasu Wurma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da
Sunana Muhammad Sagir Alkasim. Muna maku ainihin wato fatan kasancewa, barka da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Kuma idan masu kallo ba su manta ba, shiri ne da yake ba ku dama ko zarafi na yin kira kai tsaye don kasancewa cikin shirin, don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske a tattare da wannan shirin.
Na'am, to shirin Fashin Baki na wannan makon zai tattauna ne, kamar yadda ne magana a baya, kan ƙoƙarin da gwamnati take wajen tabbatar da samar da ingantaccen tsaro a ƙasar nan. Domin tattauna kan wannan muhimmin batu, muna ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a ƙasar nan wajen ba da tasu gudunmawa, domin kuwa bakon namu yana ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar nan wanda kuma su ne suke samar da dokoki na gudanar da harkokin ƙasa. Bakon namu shine Sanata Musa Garba Maidoki, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Kebbi ta Kudu. Distinguished, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Na murna da zuwa wannan fili na NTA Hausa don raya harshen Hausa kuma da yake ƙoƙari ya kuce ma jama'a. Na gode ƙwarai.
To ranka daɗe, bari mu tsunduma gadan-gadan cikin shirin. A makon baya ne da ya gabata aka samu wani mummunan hari na 'yan ta'adda wanda suka kai a wata makarantar mata da ke Maga, inda suka sace yara mata kimanin 25, yayin da ma aka kashe ɗaya daga cikin wani malami da kuma wani mai gadi. To ranka daɗe, ganin cewa wannan ainihin shiya ce wadda ka fito da kuma jihar da kake, ya kake kallon wannan ainihin mummunan ibtila'i da ya faru?
Wannan magana da farko dai samu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ibtila'i da ya same mu ya zama muna abin baƙin ciki da ɓacin rai ga dukkan Najeriya, ba ma ƙasar Kebbi ba ko mutanen Zuru da abin ya shafa. Muna la'akari da waɗannan yara ƙanana, wasunsu duka wallahi na san iyayensu har ido da ido, wasu yaran ma na san su da ido na sun sani. Saboda haka wannan fitina iyaka abin da za mu ce, Ubangijin Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ka sa waɗannan yaran da aka ɗauka, Allah ka sa a dawo mana da su lafiya ba tare da ko an yi musu walaƙanci ba.
Wato sanata, idan ka lura da yadda abubuwa suke tafiya, kusan matsala ta tsaro a arewacin ƙasar nan, ba ma arewacin ƙasar nan ba, kusan mu ɗauki duniya ma baki ɗaya. Amma bari mu karkata hankali akan musamman ma ainihin wato na waɗannan yara da aka kasance an sace su. Idan ka lura cewa kusan kwanaki kwanakin nan matsala ta tsaro takan yawaitu, takan kusan cewa ƙaru a tattare da mutane ga wannan yankin. Shin menene kake ganin yana haifar da irin wannan? Akwai wani sakaci ne da aka yi, ko kuma akwai wani abubuwan da ya kamata a ce an ɗora su akan tafarki don samun dacewa?
To alhamdulillahi, muna maganar tsaro ya kamata mu sa ta cikin tsari. Lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, mu ƙasanmu Zuru, akwai ƙauyuka sun kai 200 waɗanda ke wasunsu an kore su gaba ɗaya, ba kowa cikinsu, wasunsu ma bandit sun shigo sun zauna. Allah da ikon shi da aka samu aka zaɓe mu, kuma zaɓen da aka yi mini, wallahi maganar kamfen ɗina shine kawai zama lahiya. Da ya za a yi a kawo zama lahiya ƙasarmu. Da aka zaɓe mu, muka zo Senate, muka zo majalisar dattijai, muka hito da waɗannan kukanni daban-daban. Kuma Shi shugabanmu Senator Godswill Akpabio ya kira dukkan manya-manyan hafsoshi sojoji da na dukkan ma na security ƙasar ga, aka zauna da su. Mu muka ba su abin da muke kira local intelligence, labari na sirri da abin da muka sani a different ƙasashen Yankuna da regions daban-daban.
Ƙasashe, yankuna.
Muka ce to mu wurinmu muna gani in an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, muna ganin za a samu sauƙi. Allah da ikon shi, da aka yi wannan meeting aka ɗauki notes, kowa ya ba da abin da yake gani ga kukan mutanen shi, ga ƙorafin shi, suna gani in an yi wa'annan abubuwa abun za a kai, za a samu nasara. Su kuma shugabannin tsaro suka ɗauki duka waɗannan magana, suka je suka yi duba su, suka gyara su ga yadda al'amari ya kasance. Allah da ikon shi, in ba 'yan watannin nan guda 3 ba, wallahi duka waɗanda ƙauyuka 200 kowa ya koma, kowa ya yi noma. Bara wannan ranin nan na bara, wallahi har harauta mutanen mu sun je farauta cikin daji saboda zama lafiya. So muka zo a damana ta zo, muka yi noma, aka yi shuka shukar da ba a taɓa yi ba ƙasarmu saboda zama lafiya ya samu. Muna ta murna. Eh, ba a cewa akwai 'yan matsala can ba can, amma dai wa'annan ko da lokacin da ake zaune lahiya ana samun fitina. So muna cikin abin ga, amma 'yan watannin ga 3 wallahi ba mu san abin da ya faru ba, sai komai yana ƙoƙari ya canza.
Turan kaɗe, kamar yadda kai magana, ganin cewa gwamnati ta shiga an yi duk abin da ya kamata, wanda kuma aka tabbatar da samun zaman lafiya a waɗannan yankuna ko ƙauyuka fiye da kimanin 200. Wani dalilai ne suka sanya waɗannan matsalolin suka shawo kai? Kuma ta yaya kake ganin cewa yanayin yadda za a kawo da wannan matsalar, domin za a ga wannan ɗin in ka diba yana shafar rayuwar al'umma na gudanar da harkokinsu na yau da kullum, musamman waɗanda suke zamne a karkara?
To, ka sani ni ban taɓa yin aikin soja ko wani aikin security ba, balle in san wasu abubuwa. Amma dai su mutanenmu da ke zaune ƙauye, da farin da muka zauna da su muka yi abin da suka ce, ranka ya daɗe, daga ƙasar Zuru ake shiga ƙasar Rijau a Niger, ake shiga Gulbin Boka, ake shiga ƙasar Birnin Yawuri, ake shiga Ingaski. Duk in za su bi hanya guda ce ita ake bi. Saboda haka suka ce muna in an sa sojoji aka daɗe hanyar nan, da yadda Allah muna ganin magana ta ƙare. Muka ba da wagga shawara, kuma Allah da ikon shi aka kai sojoji wurin nan aka sa, kuma aka kai masu hazaƙa. Wallahi malam, kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai Allah ya kawo muna sauƙi. To ka san aikin soja, in ka je aikin bakin daga wani lokaci dole a mai da kai ka ga iyalinka.
Iyali, gaskiya ne, a canza.
So ana ɗauke shi wannan babban sojan nan, mutane mu suka ce to mun mutu.
Subhanallah.
Kuma wallahi haka aka yi. Ana ɗauke shi saboda canji irin na aiki, wallahi al'amari ya lalace.
To kenan idan na fahimci ka ranka daɗe, za mu iya cewa kusan duk wannan nasarar da aka samu ta dogara ne kan shi wannan babban soja, duba da irin umarnin da yake ba da, wanda waɗanda aka kawo na baya su kuma ba su da wannan ƙoƙari ko azama na tabbatar da bin dukkanin dokoki wanda ya kamata na ba da umarni na daƙile wannan matsala.
To lallai mutanenmu da ke ƙauye abun da suka faɗi kenan, suke gaya mini cewa ɗauke su ga nasu fahimta cewa duk bala'in ga da ake ciki ɗauke wannan hafsan sojan ne babban.
Shi kwamanda na
Eh, shi kwamanda. Kuma ina nan ina ƙoƙari zama da shi shugaban sojoji na rundunar Najeriya. Na sani in mutum ya ci gaba baka so ya dawo.
Eh, gaskiya ne.
So amma tun da shi wanda ke wurin kuma ba wai mun duk wanda ya ba da ran shi don ya kare ka, kaga abin kunya ne gare ka kace baka gode ba.
Gaskiya ne.
Amma dai kila akwai wasu abubuwa da wancan ya sani wanda shi wannan bai sani ba.
Akwai, kafin ka wuce waɗannan gaɓar, akwai zarge-zarge na cewa wani lokaci akan samu matsala na ma'ana haɗin kai dangane da ainihin wato su wa'annan wanda suke ɗan ta'addancin nan da kuma wasu daga cikin jami'an tsaron, wanda ba a rasa bara gurbi akan wannan. Mutane na wannan korafin. Me kake so, me za ka ce game da wannan?
To, wa'annan ƙorafin da mutane ke yi, nima na ji su. Amma abu ne wanda yake in kana shugaba da gaskiya kake aiki da abun da ya kasance zahiri. Abun da yake baɗiri ba a kama wani ba, yana da wuya kai kana shugaba ka ce haka yake. Amma dai mun kuma gaya masu manya-manyan sojoji cewa su sa ma yaran su ido, su bincika, su ji irin ƙorafen ga ko da akwai gaskiya ciki. Kuma muna so jama'a su lura, in akwai mutum 10,000 da suke aikin kare ƙasa sun ba da rayuwarsu wurin ku, aka samu mutum 10 ko 20 lalatattu, kuma ko ina akwai su, kowace ma'aikata akwai su. Kaga ka ce gaba ɗaya mutanen banza ne, ba a yi adalci ba. Sai dai dole mu ƙarfafa ma manyan nasu ƙarfin gwiwa, su kuma su tabbatar da suna binciken irin waɗannan lalurori kuma suna maganin su. Akwai wasu lalurori irin waɗannan da yake ko da gaskiya ne, in suka hito ga hili, babu hurumin kana babba ka hito ka gaya ma duniya ya hau, sai dai ka ɗauki mataki ka gyara.
To ranka daɗe, a matsayinka na jigo wanda kuma wanda ya fito daga ɗaya daga cikin jiha da kuma yanki wanda wannan matsalar tsaro ta yi kamari, musamman yadda yanzu take ci gaba da kunno kai, domin yau da safen nan na ga cewa ma akwai gwamnatoci da dama, misali kamar gwamnan jihar Katsina ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana. Haka gwamnatin jihar Niger ita ma ta ba da umarni a rufe dukkanin makarantun kwana. To ranka daɗe, a matsayinka na ɗaya daga cikin jigo a wannan yankin arewa maso yamma da kuma jigo a majalisar ƙasa, ganin cewa ku ne kuke yin dokoki, to wani ƙoƙari kuke domin tabbatar da ganin cewa an bi hanyoyin da ya kamata a shawo ƙarshen matsalar tsaron nan, domin ta je ta dawo kusan an gudu ne ba a tsira ba?
Wannan gaskiya ne. To, ka sani kamin maganar ga ta lalace haka, mun ta kira cikin Senate cewa abubuwan ga suna ƙoƙari su lalace. Suna ƙoƙari su lalace. A ɗauki mataki tun ba su kai ga inda suka kai ba. Shi shugabanmu Senate President Senator Akpabio ya sa wani kwamiti na National Security wanda yake ya kamata a ce an zauna kamar yadda aka yi can da fari, a sake yin wannan kwamiti ɗin da duka wani babban security na Najeriya. Mu gani me aka yi kwanakin baya aka samu sauƙi, kuma me aka bari abun ya abun ga, kuma wani mataki ne za a bi. To amma Allah da ikon shi har yanzu wannan kwamiti bai fara aiki ba. So muna kira ga wannan kwamiti a tashi. Mun ga amfanin wannan kwamiti can, Allah ya kawo muna sauƙi. Muna son wannan kwamiti a sake da gaggawa yanzu. A zauna a duba abubuwan da muka yi muka samu sauƙi, muka samu nasara, a dubi abubuwan da ba a yi ba, su kuma a gyara don a samu mu zauna lafiya.
Al'umma da dama sukan yi tunanin cewa wancan nasarar da aka taɓa samu, wanda kai ma ka labarta ta yanzu a wannan fira tamu da kai, sun alakanta shi da ainihin wato jajircewa kamar yadda kai ma ka faɗi, da kuma isassun kayan aiki da aka ba ainihin wato waɗannan jami'an tsaro a wannan lokaci, wanda suna ganin akasin haka ne aka samu ya haifar da ainihin wato dawowar al'amarin, wanda suna ganin cewa ma yanayin adadin jami'an tsaron da ake amfani da su a wannan yanki yanzu ya ragu. Me kake zaka ce game da hakan? Da gaske hakan ya ragu, kuma irin ya ragu menene ya haifar da hakan, kuma ta yaya za ku gyara shi?
To, da dai muka kowancan lokaci da muka yi wancan security summit ɗin, mun tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun yi ƙaranci, 'yan sandan Najeriya sun yi ƙaranci, gaba ɗansu Da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya ne ba su kai mutum miliyan 1 ba. Ga ƙasan mutum miliyan 200 da wani abu. So shi yanzu ƙoƙarin da muka sannan resolution ɗin da muka yi shine shekarar ga 2025 a ɗauki soja 100,000. Saboda yaƙi yana son mutane a ƙasa. Ga abubuwan da ma'aikata suka gaya mini cewa an fi so in za ka je yaƙi ya zamana lambobin waɗanda kuke yaƙi da su ku naku ya kasa shi biyu ko uku.
Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarki.
Yawa. So amma mahi yawa in ka lura inda duk ake sa wani sabon ɗan ma'aikata na wucin gadi, sai ka cimma soja 25. Shin soja 25, bandit ya zo da mashin 100 kuma mutum uku uku, shi AK gare shi, su AK gare shi, shin yana iya tsayawa wurin nan? Su shine muke ƙara kira a buɗe ma'aikatan hora sojoji kowane region cikin Najeriya. Ya zama na za a ba Zaria kawai ba, za a iya hora sojoji wuri shidda.
Ko shiya kenan.
Ko da Yawa, ko da 10,000 10,000 ne, kaga an yi dubu ko 5,000 5,000 ne, kaga in aka yi shidda kaga an yi 30,000 lokaci guda. Kaga lamba mutane kuma yaran ga akwai su masu son shiga sojan ga.
Akwai matasa sosai, ranka daɗe, sosai.
Suna nan.
Wasu shirye suke ma.
A buɗe, dole ne a ƙara lambar ma'aikatan tsaro da 'yan sanda da sojoji. Yanzu ka ji abun mamaki, tun shekara 2024 aka ba da dama 'yan sanda su ɗauki aiki, har yau 'yan sanda ba su ɗauki aiki ba. Ana nan ana siyasa cikin al'amari. Ya kamata a ce har sun ɗauka, sun ƙara ɗauka, amma abu ya gagara. Shin wannan taimakon shugaban ƙasa ake yi kuka sabotaging ɗin shi ake yi?
Wato wannan kalma da ka ce an sa siyasa a cikin al'amari, wato ta ɗan jawo hankali na duba ga kai ɗan siyasa ne kuma ka amfani da wannan kalma ta ɗan siyasa. Akwai tunanin da mutane ke yi ko kuma yawancin al'umma ke cewa ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan ta ta'allaka ne ga 'yan siyasa. Ma'ana suna ji suna gani ga abubuwan da za su jajirce, musamman ma 'yan majalisar ainihin wato da suke ainihin wato kafa dokokin, ga abubuwan da za su yi magana su jajirce a yi a kan shi, sai akan ɗan samu akasi akan hakan. Me ke haifar da hakan in har haka ne? In kuma ba haka ba ne, ya mutane za a cire musu tunanin nan da kuma kallon da su suke yi game da haka?
To, koyaushe ina gaya ma mutane cewa ni kadara ta kawo ni siyasa, ba ɗan siyasa ba ne. Shi na saka ga abuna daban yake da kowa. Na daidai abun da na finta ga 'yan siyasa shine kowane ɗan siyasa tunanin abin da kawai yake yi, ya za a yi ci zaɓen gobe. Bai san zai kai gobe bayan shekaran jiya wani sanato ya mutu cikinmu, Allah ya ji kanshi da wasunsu. Shin ya kai gobe? Abin da nake kira ga 'yan siyasa shine in Allah ya baka dama, to ka yi amfani da wannan dama ka ayyanar da aikin da ya dace. Gobe ta Allah ce, ba wanda ya tabbata zai kai gobe. Na biyu, ko cikin talauci ne yasa talaka yanzu ya mai da ma kirki abin banza, ya ɗauki kuɗi ya ɗaukan makanshi. Ya zamana 5,000 sun yi mashi mutuncin ɗiyan shi, sun yi mashi mutuncin gobe. Saboda haka in ka zo da kuɗi, gobe zai zaɓe ka, ko da ko za a koma cikin wanga lokaci. Yanzu kamar zaɓen da aka yi mini, ba ni ba wai major party, daga opposition party aka zaɓe ni. Kame in dama mu yan APC ne, aka kore mu APC. Da aka kore mu, tun da jama'a su muka zo yi ma aiki, muka je jama'a kuma suka zaɓe mu, suka ce mu dawo tsakani da Allah kan a kawo zaman lahiya ɗin ga. So in aka ci gaba da haka, kaga talaka ya san ciwon kanshi, ya san wanda zai yi mashi aiki. Muddin talaka ya ce ba zai tsaya ya tantance ba, ya ce 5,000 ko 10,000 ko 100,000, kai ko miliyan 1 ne, in an baka za ka je ƙuri'a, to wallahi zama lahiya ya ƙare mashi. Amma in ɗan siyasa ya san cewa talaka ƙuri'an nan da yake da In ya yi amfani da ita tsakani da Allah, zai taimaka ma kanshi, zai taimaka ma ɗiyan shi, zai taimaka ma jikokin shi, zai taimaka ma ƙasar shi. To in aka samu wannan taimako fa, baka buƙatar wani ya baka taro. Yanzu ina so in baka misali.
Na'am.
Lokacin da ni nike primary school, wallahi akwai masu kuɗi da suke ranta ma local government kuɗi. Local government za ta yi titi, local government za ta share datti, local government za ta yi kwalbati, in damana ta yi za ta gyara titi, kuma ita za ta ba da kwangila. Yau local government ba ta iya ba da kwangila ko kwabo duk Najeriya. An ɗauki aikin, kuma wallahi da an ɗauki aikin local government ba a ba su kuɗinsu su yi aiki ba, wallahi da talauci ya ci gaba ke. Wani talaka in ka bashi kwangilar 20,000, wallahi gani yake shi duniya ta ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma local government na iya ba da kwangilar 20,000, tana iya ba da kwangilar 100,000, 200,000, tana iya ba da kwangilar miliyan 1. Wallahi muddin local government aka mai musu da kuɗinsu, suna iya ba da kwangila ga talakawa ta 50,000, 100,000, 500,000. Na rance da Allah rigimar ga za ta ƙare. Kuma in aka kashe kuɗin local government aka riƙe su, wallahi ba da rigimar ga za ta ƙare.
Na'am. To ranka daɗe, mu dawo kan batun da muke tattauna na dai samar da tsaro tare da inganta shi. A musamman kamar jihohi waɗanda suka yi sulhu da waɗannan su 'yan bindiga. Ya zuwa yanzu za ka ga kusan har yanzu za a iya cewa tsugunna ba ta ƙare ba, domin kuwa za ka ga cewa an je an yi sulhu da mutanen nan, amma kuma ana ɗaukar wasu kuɗi ana ba su duk wata. Bayan haka kuma an yi sulhu ba tare da an anshi makaman da suke amfani da su ba. Wasu sai ka ga daga nan suna tsallaka a ɓangaren da ba a yi sulhun da su ba domin zuwa kamar yanzu jihar Katsina, ƙananan hukumomi da dama sun yi sulhu. Amma yanzu za ka ga cewa waɗannan mutanen da babu wannan matsala ta satan mutane domin karɓar kuɗin fansa, ba banditry a shiyar Kano ko jihar Kano, amma yanzu abubuwan sun fara ɓulla. Shin ɗan kai ba haka ganin cewa kusan wannan kusan za a iya cewa kamar wai abin da Hausa ke cewa gudu ne da zagaggen bindi, domin an doɗa nan can kuma ya ɓulla? Ta waɗanne hanyoyi kake ga ya kamata a ce a bi in dai za a yi sulhun nan lillahi wa rasulihi ya kasance an yi tare da kawo ƙarshen wannan matsala baki ɗaya, domin Najeriya ƙasar mu ce baki ɗaya?
Alhamdulillahi, waton matsalar Najeriya, particularly ta arewa, tana da yawa. Duk yadda ake ganin takaicin Fulani,
Na'am.
tsakani da Allah an cuta musu.
Na'am. Me yasa ka ce haka ranka ya daɗe?
Da farko dai ni na san Bafillace wanda ya je wurin 'yan sanda ƙasar Zuru, ya ce to wani ɗan uwana ɓarawo ne, ga abun da yake, ga abun da yake.
Na'am.
Aka je aka gaya ma ɗan uwan nashi, ya zo ya kashe shi. Na san wani kuma da ya faɗi ya zo ya ce to ga abun da muke gani wane na yi, ya gaya ma jami'an tsaro a ƙasar Danko. Aka kuma koma aka gaya mashi ga abun da wane ya kawo ƙararka, ya je gidan shi bai iske shi ba, ya kashe uban shi, ya kashe, ya jimma ɗan ɗan shi, shi bai gida.
Subhanallah.
Shin don Allah ka ga ɓanna, ka kawo ma waɗanda aka Allah ya ba damar su yi magani, ka kai musu, sun zo sun tona maka asiri, shin me ake so in yi?
Ya ɗora ma, gaskiya ne. Tona ma asiri, kuma abin ya dawo gaskiya. Mutum ya shi ko kusa ko alama.
Gobe zan ga ɓanna in zo in gaya musu? Gobe ba zan zo in ga ɓanna in gaya musu ba. Saboda haka in za a gyara a gyara. Eh, so amma wannan kuma ba shine dalilin ka ta kashe mutane ba. Ba shine dalili don Turawa suka ce two wrongs does not make a right.
Gaskiya ne.
In na cuce ka, ka cuce ni, to me aka yi? Ɓanna biyu kenan.
Ɓarna biyu, gaskiya ne.
Eh, so da aka ga cewa batun kawo zama lahiya ɗin ga yaƙi ci yaƙi canyewa, in mun kasa maganin shi da ƙarfin soja, so yana yiwuwa a zauna mu yahe ma juna, ɓannar da aka yi ta ƙare, a tsaya nan, mu ci gaba, mu koma da salama tsakaninmu. Muka ce wanda duk aka kashe bai dawowa. So a duba wannan angul ɗin, a zauna a gani in akwai yana yiwuwa a zauna. Su kansu mun san A kira su, a zauna, a tambaye su, a ji in ana iya sulhu. Aka ce ana iya. Muka ce to, in za a yi sulhun ga a yi tsakani da Allah, a kuma tabbatar da nan an ja layi. To amma unfortunately inda aka yi sulhu din, kamar yadda ake ji, sai ka ga instead a karɓe bindigogi, in tsakani da Allah aka yi, in an yi sulhu ya kamata a karɓe bindiga kowa da kowa, a zauna lahiya.
Gaskiya ne, a daina.
To sai ka cimma su ne ke hitowa yanzu, tunda sun yi sulhu can wurin, su ne yanzu suke ƙasanmu. Ni kaina jiya wallahi ƙauyuka da yawa sun kira ni cewa an ce in ba mu zo mun yi sulhu ba, ba a bari mu cire amfanin gonanmu.
Amfanin gona.
Wani ya kira ni, wasu ƙauyuka sun tara waken soya sun tattara, an je an sa mashi wuta. To ya me kake so mu yi? Mu je mu yi sulhu da su? Wallahi ban san ansar da zan ba mutanen nan ba. Amma na tura su wurin shi security advisor na gwamna. Ku je ku zauna da shi, ku zauna da shi, ku gaya mashi abin da kuke ciki, kuma shawarar da ya baku, ku yi haƙuri, ku bi gwamnati, ku yi abin da gwamnati ke so.
A to ranka ya daɗe, kafin akwai tambayar da nake so na yi maka bisa ga duba da irin maganganun da ka faɗi wanda sukan ɗauki hankali sosai, duba ga irin bayanan da shi ma abokin gabatarwa na bayani akan irin sulhun da aka yi a Katsina da kuma kai ma irin bayanin da ka yi a cikin shi na sulhun da kake gani yayi. Idan mun dawo ɗan takaitaccen hutu, za mu ji shin a tunaninka wani irin sulhun ya kamata a yi, kuma a matsayinka na sanata idan kuka ƙadartar da cewa wannan sulhun za ku sa ido lallai sai an yi shi bisa ga amfani da ƙarfin mulki da sauransu. Za mu ji wannan ainihin wato tambayar. Masu kallon mu, dama ta samu da za mu ɗan je mu ɗan sarara alabashi. Bayan mun dawo daga hutun sararan namu, za mu ba ku dama kuma ku kasance a cikin shirin na yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske bisa ga wannan mai maudu'i mai matuƙar amfani wanda ya shafe ni ya shafe ku baki ɗaya. Don haka ku dakace mu.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, Yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka dace shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Kuma muna tattauna ne da babban bakonmu, wato Sanata Musa Mai Doki, dan majalisa mai wakiltar Kebbi ta Kudu. Ɗan kai daɗe, da mu da masu kallo muna maka jinjina da kasancewarka a cikin shirin. To kamar yadda kuka sani masu kallo, a yanzu dama ce da za ku kira ainihin wato don tofa albarkacin bakin ku ko tsokaci dangane da maudu'in da muke tattaunawa. Sai dai muna da dokoki da ka'ida kafin mu faɗi lambobin. Lambobin dokokin ko su ne: da zaran ka samu ainihin wato layi, to ka yi maza ka nesa da akwatin talabijin ɗinka ko kuma ka kashe shi, saboda idan ka amsa akwai amsa kuwar a wannan yanayi, akwai amsa kuwar da za ta dame mu, ba za su samu jika ba. Sannan kuma ka tabbatar ka yi magana mai ma'ana a cikin takaitawa don saboda al'umma da dama su samu. Kai kadai kake da alhakin dukkan magana da ka faɗi, ba hukumar gidan talabijin ta ƙasa ba, NTA. Lambobin da za ku tuntuɓe mu a cikinsu su ne 07077812914, kamar da za ku gani a akwatin talabijin ɗinku. Masu ga wani akan layi.
Ga wani nan ya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, suna da inda ake kira. Wa alaikum assalam.
Suna na Rabilu Muhammad Akauda.
To ma Rabilu.
Daga nan Zuru Emirate.
To me gudunmuwarka cikin shirin?
Hello?
Muna tare da kai, magana kai tsaye, me gudunmuwarka a cikin shirin?
To masha Allah, ni dama kiran da na yi, ina son yi amfani da wannan dama ne in yi yabo da kuma jinjina ga shi mai girma Sanata Garba Musa Mai Doki bisa ga irin gudunmuwar da yake bayarwa ta gehen tsaro da kuma duk abin da ya taso na yankin mu, yana ƙoƙari ya ga ya kai shi majalisa, ya kai shi inda ya kamata ya kai shi, ya kai korafinmu. Kuma alhamdulillahi an kawo muna gudunmuwa ta wannan gehen, musamman wasagu da sauransu, duka an kawo ji kwanakin baya. Kuma wannan ba ƙaramin ci gaba ba. Kuma akwai matasa da ya samu a tarihin wannan yanki, ba taɓa samun sanatan da ya bamba matasa aikin gwamnati ba irin Sanata Garba Musa Mai Doki. Za mu yi addu'a gare shi, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mashi jagora, Allah ya mashi tsari daga makiya da kuma ma'asada.
To amin ya rabbi, distinguish yana jin ka.
Wato na so mai tambaya akan to kafin ka yanke layi, kana ɗaya daga cikin mutanen da suka fito daga wannan yanki. Me kake ganin ya kamata a tunaninka za a yi don ganin an daƙile wannan matsala ta tsaro a matsayi na tunaninka? To ya sauka, mu ɗauke wani.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da inda ake kira.
Suna na Suleiman daga National Assembly Quarters.
Suleiman daga ina?
National Assembly Quarters.
To National Assembly Quarters na Abuja kenan. Me gudunmuwarka?
Eh, nan Abuja.
To me gudunmuwarka a cikin shirin Fashin Baki?
To gaskiya muna ma sanata fatan alheri. Muna mai fata Allah Ubangiji ya da shi gida lafiya.
To amin.
Amma dan girman Allah muna so mu yi kira gare su, su ne ubannin kasa, su muka tura.
Yi magana.
Layinka ya ɗan.
Muna ma wannan haƙƙi don su kare wannan, muka tura su don su kare mana hakkokinmu da rayukanmu, musamman jihar ta ga abin da yake faruwa recently yanzu haka. Saboda haka dan Allah muna kira su haɗa ƙarfi da ƙarfe su samu shugaban kasa, duk wani mataki da za a ɗauka ba tare da su duk mai yiwuwa su ga an cuci yaran nan ba tare da an cutar da su ba. Kuma don girman Allah su fara kira da shugaban kasan yayi duk mai yiwuwa a matsayin na shugaban kasa ya ba da umarni, ko da mun ga ya ba da umarni ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro ya koma can a kan ya tabbata an wa'annan yaran muna.
Yaba masa akan wannan, amma don girman Allah ya ƙara effort a gani wa'annan yaran ba tare da wani ɓatan lokaci ba an fito da shi. Mun ga mataimakin ɗan majalisar da aka kama kwanaki yadda ke wula.
Na'am. To ina ga saboda lokaci kusan dai distinguish ya ji wannan da kake magana.
Kafin mu ƙara ɗaukan wani, masu kallon mu ya kamata ku dinga ɗan takaitawa saboda ga mutane da yawa a kan layi, su ma suna so su ɗan tofa albarkacin bakin su.
A ba wasu dama ba. Wannan shi Suleiman da yana maganar dawo da 'yan matan nan.
Yawa, duba ga cewa yanzu fa wannan dama ce, ga sanata kuna da shi yanzu a gaban ku, za ku iya mai tambaya. So a yi ƙoƙari a amfani da wannan damar don ba da shawara kuma ko yin tambayoyi kai tsaye ga ka ga sanata.
Na'am.
Wa alaikum salam, muna tare da kai, wa ke magana? Wa alaikum salam, kana jin mu? Muna tare da kai, kana jin mu?
Suna tsaya ne sai sun ɗan ji me suke cewa.
Eh, shi yasa muka ɗan ba da dokar cewa a yi ƙoƙari a daina saurare ta akwatin talabijin don akwai 'yar tazara.
Wasan akwai ɗan abun da ke damuna kuma kiran da nake so in yi.
Rake dai, kafin nan bari mu ji wannan. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ok. Sunana Aisha daga Abuja.
Aisha, muna tare da ke, me tambaya ki ko neman ƙarin haske?
Kawai ba wai tambaya ba ne, ina so ina babban bakon mu fatan alheri. Allah ya mai da shi lafiya. Kawai ina so in ce dan Allah duk ƙoƙarin da za su yi taimaka a fito da yaran nan.
Na'am.
Allah.
To mun gode ƙwarai, Aisha. To ranka daɗe, kusan gabanin ka wannan mu sake ɗaukar kiran waya, wayannan mutane sun yi magana biyu mai matuƙar muhimmanci wanda ko ni ma ina tare da su, domin ku ya kamata ma a ce shirin namu kacokam ba mai magana tsaro gaba ɗaya ba, ya kamata mu yi magana wayannan yara da aka ɗauke da kuma ƙoƙarin da kuke a matsayin ku na jigogi da birnin Kebbi da kuma nan ƙasa Najeriya. Na wani ƙoƙari kuke domin tabbatar da ganin cewa an ceto waɗannan yaran ba tare da ainihin su an cutar da su ba, duba da cewa sau da dama za ka ga idan aka ɗauka abin zai baka mamaki ranka ne, saboda halin da ake sanya su gaba ɗaya ana ɓata musu rayuwa ne, wanda kuma abu ne wanda ya kamata a ce zuwa wannan lokaci a Najeriya ko a yankinmu na Arewa an kawo ƙarshen sata yaran nan. Saboda ranka ni kaina abin da yake ɗaure man kai, da yawa za ka ji cewa jami'an tsaro an sanar da su cewa mutanen nan za su zo, wani sai ka ji ana ma magana awa 24, kwana guda kenan ko awai, amma kuma sai ka ga an zo kamin wannan lokacin har an zo an ɗauki abin nan. Shin wai ta yaya abubuwan nan suke faruwa haka? Yanzu ka diba abin da ya faru a Niger nan, ana magana rai 220 da wajen bakwai kamar tumaki.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ranka daɗe. So gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce an yi dukkan mai yiwuwa, in dai da gaske muke, domin tabbatar da ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar nan ta tsaro, domin abu ne wanda zai iya shawata, zai iya shawaka, abu ne wanda bai san yare ba ko addini.
To ranka a taƙaice abin da ya faɗi shine ya wani ƙoƙari ake yi na ceto wannan yara.
na ceto
To, na tabbatar da wani lokaci tunanina wannan nawa ne, ba wai na gwamnati ba ko na Senate. Amma na tabbatar da kun ji wani lokaci da na ba da ƙorafi a Senate cewa mu mun yahe a yi muna hanyoyi, mun yahe a yi muna makarantu. Yanzu ba an kulle makarantu ba?
Nan kulle.
Abun da muke so, in yana yiwuwa, shin duk resources ɗin mu dai mu tara su wuri guda tukunna, mu fuskanci wanga, mu tabbatar da mun kai ƙarshen shi. Komai ma a dakata.
Domin sai da zaman lafiya za a yin komai.
Don bai da babu abun da ke da amfani ga rayuwa in babu tsaro. Mu abun da muke ba gwamnati shawara in rashin, saboda mun san yanzu harkar kuɗin shigowa sun yi karanci Najeriya ƙwarai, tunda muna ganin abun da kukan da gwamnati ke da ƙorafin da bashin da ake ci. To a mai da hankali a tabbatar da kuɗin ga duk an tura su wurin tsaro tukunna, an samu control na wannan situation na wannan yanayi a Najeriya. In aka yi haka nan, saboda duk abun da ke faruwa, ran kai daɗe, ka duba soja yana da allowance, soja yana da boot, soja yana da kaza, duk waɗanga abubuwa kana ganin su ba komai ba, in baka ba su shi ba, zuciyar shi na ya je ya yi yaƙi sai ta rage.
Gaskiya ne ranka daɗe, bari mu sake ɗauka wani kiran domin baiwa masu kallo. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira?
Sunana Dr. Ahmed Abubawa.
Na'am, to Dr. Ahmed Abuba, daga ina kake kira kuma me gudunmuwar ka, Dakta?
Daga Fakai nake, karamar hukumar Fakai daga Zuru.
Na'am.
Na kira ne saboda in ba sanata ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Sannan ya
To, Dakta, ina ga sai ka sake kira, layin naka ya wannan ya katse.
Ya yanke ko? Eh, to in ka samu dama sai ka kara kira.
Layin ya
Ok, gashi na ya dawo ko?
Hello? Hello? Yake kiran ne saman kira.
Wato da yake mutane na ta tureniya ne, wani ya tura wani.
Wa alaikum salam.
Yawwa, suna na Dr. Korau Biba.
Na'am, Dokta, muna tare da kai.
Yawwa. Ina so ne da bisa ga abin da ake magana a kai.
Dakta, daga ina yake kiran mu?
Amma da farko ina Daga Zuru Emirates.
Shine na ɗazu.
Ok, to, madalla.
Okay.
Okay.
Na'am.
Ina so in so ka bisa abin da ake magana a kai, batun maganar tsaro.
Na'am.
Muna jin ka.
Wallahi kiran ne.
Kira ne sun yi malayin yawa.
Eh, to ga wani, muna tare da kai. Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Hello?
Muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Shine Dr. Korau.
Yana jin kai shi ne ga background na talabijin ce. Dakta, Yawa, dakta, muna tare da kai.
Hello?
Da ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗin ko kai nesa da shi.
Hello?
Hello, muna tare da kai, yi magana kai tsaye. Muna jin ka.
Barka da safiya.
Barka ka dai.
Muna da babban bako sanata.
Na'am, yana jin ka.
A gaskiya wannan shi wannan lamari ko da yake suna na Ado.
Na'am.
Na'am.
Ina kira daga Lagos.
Na'am.
Lagos.
Lagos. Na'am. Malam Ado.
Masa wannan wasu mutane.
Muna tare da kai, Malam Ado.
Wallahi wayoyin ne kira kan kira so da.
To
Ni ne dai Dr. Ahmed Abu.
To, dakta ya dawo kenan, muna tare da kai, dakta.
Yau na kira ne in ƙara ba sanata ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Allah ya sani mutanen ƙasar Zuru sun sa bisa ga tunanin cewa zai yi kare mutuncinsu, kuma Allah ya yi mishi arziki tun ran da Allah ya zaɓe shi.
Na'am.
Bai yi wani abu na barin mutanen ƙasar shi ba. Na Ubangiji, alƙawari na Ubangiji, Allah zai ci gaba da kare shi, Allah ya kare mu.
To, amin ya rabbi.
Kiran da nake kenan, in ba shi kwarin gwiwa ya ci da abin da yake yi, Allah na tare da shi.
To, mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
To mu ƙara ɗauka wannan, gashi nan. Ka samu layi, ke magana, daga ina ke kira? Okay. Muna tare da kai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Barka da safiya.
Barka ka dai.
Hello.
Hello, muna tare da kai, yi magana.
Barka da safiya.
Barka ka dai.
Muna maraba da babban da
Yana amsa.
To, kuma Ado Abdul.
Ado Abdul.
Ado Abdul daga Lagos.
To, Ado Abdul, muna tare da kai, Ado Abdul daga Lagos. Me gudunmawarka?
Shi wannan lamari abin da ke faruwa.
Na'am.
Mun sani duk duniya ma haka ke faruwa. Ya kamata a riƙa
Na'am.
Domin dole a bi ka'ida inda ba za a cutar da yaran, kuma dole ne a haɗa da addu'a da haƙuri dai da kwantar da hankalin yara.
Na'am.
Kowa zai iya faruwa, saboda haka da Allah a jajirce, sanata, kada an amshe shi a kan shugaban kasa. Za ka ce wani gwamnati, ya yi kuma gwamnati ne a yi. Tunda su ne suke zartar da doka da kuduri da komai, ba abin da za a zartar da ba tare da sanin su ba. Domin na saurari maganar Abuja a Channels Television, ya ce ya sanar da
To, ina ga kusan mun dai dace abin da shi Ado daga Lagos yake magana, sanata, yana magana dai a ƙara hoɓɓasa.
Yawa, salamu alaikum.
Bari mu haɗa da wannan sai mu ba dama sanata dama yayi abin nan magana. Kana da damar da za ka yi magana yanzu.
Yawwa, Dr. Koro.
To.
To a taƙaice, dakta, wato layin ne na ake ta turereniya saboda wasu na kan wani, wasu na kan wani. A yi haƙuri da haka. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga nake kira? Alaikum salam.
Lafiya.
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga nake kira?
Ina na Abdurrahman.
To ba mu je ka dai kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Abdurrahman, muna tare da kai, magana me gudunmuwar ka?
Na'am, an wuni lafiya a Suna Abdurrahman da labarai da da ne bisa ga wannan maudu'i da ake ciki na ainihin wato mai girma distinguished senator.
Alhamdulillah. Na'am.
A na farko dai ina yaba masa da ƙoƙarin da musamman a kan kuma.
Wato bari mu ba sanata dama, duk da cewa ga sunan lokacin su ne man suraji yanzu.
Sai mu haƙura mu ba shi dama gaskiya. Hello.
Yawwa, nake da ɗan gari gari ne aka ci gari.
Na'am, gaskiya ne.
Da haka sai dole gwamnati ta ɗauki matakin intelligence gathering. A duba su wane ne suke sabotage effort na insecurity a Najeriya. Number two, dole ne a koma a yi amfani da sarakuna domin su ne ke kusa da mutane. Dakaci dakaci, masu unguwanni da sauransu, su suka san kowa. In aka ba ne.
Na'am. Wato ina ga dai sai dai mai haƙuri da ɗaukar kiran nan mu ba sanata dama, Sagir.
To wannan gaskiya ne.
Dai yallaɓai, kusan duk masu kira suna jinjina ma ne da irin ƙoƙarin da kake wajen tabbatar da samar da zaman lafiya da tallafa ma al'umma, sai dai kuma da dama suna kira ne a ƙara yin azama tare da hoɓɓasa wajen tabbatar da ganin cewa an ceto waɗannan yara ba tare da an ji musu ba, da kuma tabbatar da samar da ingantaccen tsaro mai ɗorewa.
To alhamdulillah. Da farko dai dole mu ƙara godiya ga gwamnan Kebbi, Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk abun da muke buƙata gwargwado na ya taimaka ma jami'an tsaro Kebbi, wallahi ya ba su. Ko shekaran jiya da jiya da shi ministan tsaro ya zo ya ce Hilux guda 100 ya sayi shekarar ga don a taimaka musu da shiga da hita. Sannan wata duka akwai kuɗaɗe na musamman wanda yake kowace runduna ta tsaro ana bata. Kuma mu ya tara su gaba ɗaya da wasu manyan stakeholder, ni ban samu zuwa ba. Wallahi kowa an tambaye shi gaban idon shi, ina baka kuɗi wata wata? Ya ce eh, ana bashi kuɗi. So muna kira ga jami'an tsaro, in dai ba wani abu ba ne, tun da dai gwamna yana tsaye, to kuma ku tashi tsaye ku kama ma gwamna a kai ƙarshen wannan matsala. Duk ƙoƙarin da ake yi, taimakon da kuke biɗa, banda abun da federal government ke bayarwa wata duk yana ba da taimako. Na biyu, ina ƙara kira ga gwamnatin Kebbi da kuma gwamnatin Najeriya. Malam, har yanzu ba a kai mutane waɗanda suka da ilimi na za su samu iyayen yaran ga abin da ake ce ma counseling. A san yadda za a yi a ba su haƙuri, a ba su magana, a tattale su. Wasunsu wasu na asibiti, wasunsu Allah ɗaya san halin da suke ciki. Bai yiwuwa a ce muna cikin wannan zamani na ilimi a ce ba a tura wata ko kuma wani NGO da Allah ya ba wannan ilimi suna da shi. Don Allah muna kira ga waɗanda ke da wannan ilimi na counseling, don Allah muna kira su je ƙasan Maga su samu iyayen yaran ga. Akwai wanda ke ɗiyan shi huɗu kuma na san shi, akwai mai ɗiya biyu kuma na san shi, sanin ido fari. A je don Allah a yi counseling ɗinsu. Kuma na tabbata duk abun da ake yi gwargwadon mu, gwamnati ta kawo muna gudunmuwa, kuma ni ina da yaƙini da yadda Allah za a dawo da yaran nan. Na biyu, ka tuna jiya gwamna ya gaya ma ministan tsaro da ya ji labarin ga an kai sojoji wurin nan wai sun hita, ya ce mina suka je ina? Minista kuma ya ce lallai sojojin nan an kama su, an zo da su Abuja, za a yi bincike. Amma mu yanzu ba shine gabanmu ba. Abun da a gabanmu shine A dawo da yaran nan. Kuma kuna ji jiya ministan tsaro ya ƙara jaddada ma Najeriya cewa da yadda Allah za a dawo da yaran nan. Saboda ana tsoro, in dai ana so a dawo da su ne, kaga ba wai da ƙarfi za a je na ƙarfin tuwo don a hito da su ba, kada a yi ɓanna kuma.
To da ka wannan.
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Suna da inda ake kira?
Salamu alaikum. An tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Salamu alaikum. An tashi lafiya?
Muna tare da kai.
Je ka kai tsaye, muna tare da kai.
Yawa, kuna magana da Nura Jamilu Shangel, Dr. Kabila Local Government.
Na'am. Nura, yi magana, me gudunmuwarka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta, yana son in ƙara gaya ma shi Sanata Mai Doki sai ya ƙara yin hankuri ga irin ƙalubalen da yake fuskanta akan lamarin ga na tsaro. Saboda muna ganin abubuwan da yake fuskanta, ana challenge ɗin shi sosai. To don Allah ya ƙara yin haƙuri, saboda Allah ya riga ya ɗaura mishi nauyi tun da ya ce zai iya, kuma Allah zai taimake shi ya haƙuri. Shine gudunmuwa ta.
To mun gode ƙwarai.
Sanata, wannan magana ya faɗi da gaske ne kana fuskantar ƙalubale, kuma wani irin ƙalubale ne ke fuskanta?
To jama'a, salamu alaikum. Duk wanda ba a yi mahasada ba, to ko dai bai da amfani, ya lalace, ko yana cikin kabari. Sannan aikin gani na ce ina iyawa, ni na je ƙauye ƙauye, gida gida, na ce a zaɓe ni zan iya. Ba ni da dalilin da zan yi complain. In ban iyawa in aje mu. In an kai inda ban iyawa, wallahi zan aje aikin da. Amma ina nan ina bi, kuma satin ga ina jiran, ina da shugabanni su Aleru, Sanato Aleru da Sanato Dr. Yahaya Mallamawa ya yi tahiya, in ya dawo shi nake jira, za mu je da shugaban ƙasa mu cin mashi. Muna da mu namu abin da ake kira local intelligence da solution ɗin mu locally, wayanda mu mun tabbatar da in za a bi su, da yadda Allah za mu kai ƙarshe.
To a taƙaice, da cewa lokaci ya ƙure yanzu haka, yanzu duk hankali bai fi saura 'yan mintoci 1 ko 2 ba. A cikin minti 1, yanzu duk al'umma fa gaba ɗaya, ba ma na Kebbi ba, hankalinsu ya ta'allaka ne akan waɗannan yara da aka tsinci. A yanzu haka wani hali ake ciki, kuma wani tabbaci zaka ba al'ummar da suke ainihin wato nan suna ta cikin zulumi, wanda aka sace yaransu, 'yan uwansu da kuma danginsu?
To, na daidai ina ƙara ba iyayen yaran ga da 'yan uwansu haƙuri. Aikin gwamnati ne ta kare dukiyar mutum, ta kare rayuwar shi. In ba ta yi wannan ba, an samu akasi. Amma tun da Allah ya aiko mana wagga jarabawa, ina ƙara jaddada musu response da aka samu, gudunmuwa na gaggawa da aka samu ga wanga incidents na ɗaukar yaran ga, ina ji ba a taɓa samun shi wasu wurare ba. Sannan yawan kayan aiki da ma'aikata da ke wurinmu, ni na ina da kwanciyar hankali da yaƙini cewa akwai maganganun da ba su faɗuwa a gidan waya, a gidan talabishin, saboda nasiri ne, kuma ana kada rayuwa ta salwanta. Amma ina da abin ga cewa da yadda Allah yaran nan za su hito, kuma ba da daɗewa ba, da yadda Allah. Sannan ina ƙara kira ga mai martaba Ƙauran Gwandu, Excellency, Allah ya ƙara yi mashi jagora. Kuma ina kira don Allah don Annabi, akwai masu counseling na Kebbi wanda in wannan bala'i ya samu su ake aikawa su zaunar da mutane, suna ba su haƙuri su, saboda ilimin su kenan. In akwai su Kebbi State, don Allah a aika su ƙasar Maga su zauna da mutanen nan, suna ba su magana, suna ba su magana, har mu ga abun da Allah zai yi muna in wa'annan yara sun dawo. Assalamu alaikum.
Turan karɗe Sanata Musa Garba Maidoki, muna matuƙar godiya da kai da ka baiwa tashar gidan talabijin ta NTA Hausa lokacinka. Muna fata idan dama ta sake samuwa za mu gaito maka domin ka zo ka ba da taka guduma, musamman duba da yadda kake ɗaya daga cikin jigo wanda kuma suke ƙoƙarin gudanar da ainihin dokoki na inganta al'ummar Najeriya baki ɗaya. Muna godiya.
Alhamdulillah, jama'a, na gode ƙwarai da wannan dama da kuka bani, kuma duk wani gudunmuwa da wannan tasha ke so don mu ingantar da yaren Hausa, don yanzu yana batun mutuwa, wasu kalmomi ma dole baka ma tuna, dole sai ka sa Turanci. To ya kamata wannan tasha duk gudunmuwar da take so, da yadda Allah da kuma ni duk yan uwana da muke nan Northwest, za mu yi ƙoƙari mu zauna da ku da su mu san gudunmuwar da za mu iya baku.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Baya ga gudunmuwa ga to.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Fashin Baki na wannan makon. Kun ji yadda muka tattauna da bakon namu kan ƙoƙarin da ake na tabbatar da samar da tsaro da kuma ceto waɗannan 'yan yara 'yan mata na makarantar Maga da aka sace. A madadin shi bakon namu, Sanata Musa Garba Mai Doki, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Kebbi ta Kudu, da ni da na jagoranci shirin, Suraji Allah Surma, da sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka wannan shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, da kuma
Muhammad Sagira da Kasim muke cewa saduwa alkhairi.